Shi shine tun tasowa na, ni dai ban ga wani wanda aka ce gashi yau sun yi faɗa ba, ko a cikin anguwa ko kuma a abokanan shi. Wannan abun yana burge ni saboda yawancin mutane ina ganin su ba su da wannan halin, amma kuma shi yana da shi.
Waƙiya ta zo ta faru. Da wannan waƙiyan ta faru, kaminta na Sokoto. Ya zo ce, "Baba, za mu je muzahara Sokoto. Za ku je muzahara Sokoto?" Na ce eh. Na ce to Allah ya kai mu lafiya. Allah sa a je lafiya a dawo lafiya. Ce amin. Baba, sai a yi ta mana du'a. Na ce insha Allahu za a yi du'a ne. Shikenan sai suka tashi suka tafi. Waɗanda cikin dare ne sai na ji an bugo min waya, aka ce ai ko an samu waƙiya. Da yaron ka Kabiru da wani ɗan bakin kasuwa da wani ɗan Kano da wani ɗan Katsina, duk dai ga abin da ya faru. Nake to ai haka Allah ya so. Dama mu ma ai ita muke so. To shikenan aka ce sun rasu, sun rasu, kuma daga baya aka ce a'a, shi an halbe shi a ƙafa ne, ba ya rasu ba, yana nan dare. Ɗan bakin kasuwa ne shi ya rasu. To sannan sai cikin dare sai gashi an dawo da su. Ƙarfe wajen 3 na ji an buga min ƙofa, sai na tashi. Aka kawo shi. An halbe shi a ƙafa a wuri biyu. To jinin dai haka dai aka, jinin dai ya ƙare. Dan shi ma likitan sai da ya ce a'a, bai taɓa ganin mutum irin wannan yaron ba. Ya za a yi a halbe ka jini ya tsiyaye, wai kuma ga yaro zaune kuma ana magana da shi. Ya ce shi tun da yake likita bai taɓa ganin wannan ba. Bai taɓa ganin yaro a jinin shi zube a kuma gashi ana hira da shi, gashi zaune ana magana da shi. Ya ce shi bai taɓa gani ba. To an samu ledan jini fa da yawan gaske. To sannan aka je aka yi aikin ƙafan. To wani aikin ƙafan dai kuma bai yiwu ba, an ya kai kuskuren can ƙasan sai ya soma ba karya a ƙafa, amma jijiya, babban jijiyan ƙafan ta tsinke. To sanadin wannan jini bai zuwa a wajen ƙasan, sai ta ɗauko ruɓewa, sai aka yanke ƙafan. Da aka yanke ƙafan aka yi jinya aka warke. Bayan an warke an dawo gida. To shikenan kuma sai wani a bakin abin nan me suke suna Durumi, sai ce a Kabiru, ai na ga kamar za ka iya tuƙa mashin gudu ko? Ya ce ai ƙwarai kuwa. To sai ya sayo mishi, ya ce to ga ka rinƙa tuƙa. Balat ɗin ma ya ce duk abin da ka ga dama ka kawo. Ya zo ya gaya min, na ce a'a, duk da haka ko ya ce ma duk abin da ka kawo ba zai yiwu ba. Dukiya in ba naka ba ne, a'a. A dawo a je a kira shi, ku zo ku daidaita duk abin, in ma kaɗan zai sa maka ya sa maka kaɗan, amma ba zai yiwu ba a ce duk abin da ka kawo. Wannan ba haka ba ne. A daidai a yi maganan cewa nawa ne za ka ba da. Shikenan ko aka je aka yi wannan maganan, aka daidaita, ce to duk sati ga abin da za ka kawo. Nace to kaga haka ya fi. To duk satin nan ko sai ya kai. Duk satin nan sai ya kai. Duk satin nan sai ya kai. Nace to ka riƙe kuma amana. Nace haba baba. Nace ka riƙe amana, nace to insha Allahu. To haka aka tafi. To ana cikin wannan sai kuma ga wannan ta auku.
Maganar mu na ƙarshe da shi ranar Asabar. Bayan mun dawo daga Gyallesu, ya kira waya misalin ƙarfe 6. Sai na ɗaga wayan, da yake wayan ummanmu ne, sai yake cewa Amina, na ce na'am. Sai yake ce mun kin san na yi alƙawarin maulidin Sayyida zan siya rago ko? Na ce mishi eh, ina kuka. Sai ya ce in daina kuka. A aljihun wandon shi akwai kuɗi. Sannan awakin shi a haɗa a siyar, a siya ragon maulidi. Wannan maganan shine na ƙarshe da mu. Ina kuka sai ummanmu ta anshi wayan.
Sai na ce mata ban wayan. Wanda yake irin wurin nan ƙarfafa shi kake. In kina kuka mu kuma da muke gida ai zai ƙara rauni ne, ba ni wayan. Sai ta bani. Sai ya ce min inna, na ce na'am. Yana kuka, sai na ce mashi menene? Sai ya ce kukan da yake ya tuna ya yi ma Zahra alƙawari. Gashi kuma bai tsammanin azzalumai za su bar shi ba. Da Allah ko bayan baya nan inna a cika mai alƙawarin shi, alƙawari na inna.
Sai na ce mashi in Allah ya yarda Kabiru za a cika alƙawarin. Allah dai ya tabbatar da mu ya ba mu sabati. To ƙarshen maganar mu da shi kenan.
Ya kullum idan na tuna, musamman da la'asar, kusan kullum Kabiru sai ya zo gurina. So da yawa akwai lokacin da aka zo aka ce ana nema na a gida da la'asar. Kawai yana ana cewa ana nema na, kawai sai na tuna. Ina fitowa na ga ba shi ba a gurin, sai da na fitar da hawaye saboda tsananin takaicin rasa shi. So gaskiya wannan idan na tuna irin wannan, gaskiya yakan sa ni abubuwa.
Gaskiya dai ba daɗi, saboda a lokacin ma mu duk ba mu yarda ba, saboda muna tunanin dai, ni dai har yanzu ina tunanin bai yi shahada ba, yana cikin wa'inda dai ba a san inda suke ba. Kuma insha Allahu dai in kuma sun yi, ina mai addu'an Allah ya mashi duk abin da ya fi alkhairi in shahada, in kuma yana nan.
To ran nan bai je da sandunan ba, sai je da wannan sanda ta yi baƙa haka ta dogarawa, bai je da sandunan ba, ya batta, ya ba su a gida. To wannan sandan da ya tafi da shi, to sai aka waye gari kawai sai aka ganta ga yaran anguwan suna riƙe da ita. To ni a zuciya na kawai na ji kawai dai ya samu shahada. Ni ko girma bai wai in ce ma hina ɗaure ko an kama shi na tsare, duk a zuciya na ni bai kama ba, ni na shahada kawai na bashi kawai.
A gaskiya lokacin ban yi baƙin ciki ba gaskiya, kuma ban damu ba saboda burin da yake ta yi kenan. To na ga insha Allah in Allah ya cika mai burin shi, sai dai damuwar rabuwa da shi, amma na yi mai farin cikin Allah ya sa yana daga cikin shahidai. Dan ni ma ina sa rai saboda sandan da ya saba fita da shi cikin masu ɗaliban ban iya da ya tantance wanne ne shi ba. Amma na ga sandan a hannun wani kusa da wato duk da jikinsu duk ya lalace, amma sandan na gane shi ya riƙe ta a wannan hannu yana kuma lallaba jikinsu da ɗaya hannun. To ba zan dai iya gane, amma akwai wani da nake ganin tabbas ma ina sa ran insha Allahu ya yi shahada, rigan da ya fita da ita da wandon da ke jikin shi wannan da ke kwancen shi ne. To kam ina sa ran insha Allahu Allah ya amshi shahadansu insha Allah.
Mutuwa ba daɗi, rabo da mutum ba daɗi. Amma kuma ta wannan hanya da ya samu mu ma ita muke fata. Yadda ya samu shahada mu ma kullum roƙon Allah muke, Allah ba mu irin nashi.
Alhamdulillah, ina godiya ga Allah. Shahadan shi ina sa ran insha Allah. Kuma ba kukan da nake ba wai ina baƙin cikin shahadan nashi ba ne. Baƙin cikin rabuwa ni da shi sakamakon abubuwan da ya kasance. Shi yake mu. Amma shahada mu ma muna burin Allah ka sa mu ma ƙarshen mu kenan.